In babu, sai mu ci gaba insha Allah. Sannan a wurin yi, kan na manta, babu kokwanto yin azkar ɗin nan da yatsa ya fi falala akan yi da carbi. Amma da ina da fahimtar riƙe carbi bid'a ne, amma yanzu ba ni da fahimtar haka. Eh, zan yi wa kaina tufka da warwara ko? Eh, a addini ba mu da fargaba, duk abin da muka ga hujja sai mu watsar da wancan. Da mun yi zafi akan riƙe carbi bid'a da, amma gaskiya yanzu ba na yi, saboda na ga hujjojin da ke nuna cewa kai tsaye ba bid'a ba ne, amma kuma ina tsaye akan cewa yi da yatsa ya fi falala. Wannan ko ba da kokonto, wanda ya koyi da yatsa ya fi falala. Wani zai ce maka, to ai zai bata. Ka bashi ₦100,000 take zai irga bai bata ba. Ai ba mu yi kan mu adalci, a irga kuɗi baya bata, amma daga ka ce an kira Allah sai ce wai a nan zai bata. Duk masu cewa wai in an yi da yatsa bata nan, ka bashi kuɗi baya bata. Ɗauki kuɗi tsofi, yan 50 50 da yan 100 100 da yan 500 500 da yan 1000, wallahi zai irge maka su. Ka ce in ya irga daidai nasa ne, ba kaga iya buga lissafi. Sai ka ga ya tsaya shi kada ya ce maka yan 50 50 50 ɗin nan fa guda ɗaya ɗaya na irga an samu guda 15, kaga ya zama kenan ɗari nawa? 700 da nawa? Da 50. Shi kadai zai baka wannan. Yan ɗari ɗari na samu guda 21, ya zama nawa? 2,100. In ka tara da wancan ya zama 3,100. Haka zai maka. Amma in ka ce wai ambaci Allah, wai anan ba za a ƙirga ba. Eh, da yatsa nake yi saboda ina ga yafi falala, kuma ya dace ne abin da yafi falala. Amma da da muke zafin mun ga carbi ma kwaciya muke mu tsinka shi. Gaskiyar magana, na taba zuwa Saudi Arabia, wanda suke tare da ni sani, shekara ta 2000 da ko biyar ne haka ne ta zaga, duk wanda na gani da taba zan kama in ƙwace in karya. Haka nake ka, saboda ka zo gindin harami kana shan taba, Laraba nan su sani, sai zo in karɓi taba sai in karya in ce ittaqillah. So daga na fito da yamma lokacin inda na saba zama, to za ga ana guduwa da taba. In na ga carbinka in maka nasiha. Amma ala ayi halin ba lokaci mai magana mai tsawo, sai dai in akwai buƙata gaba zan yi. Akwai maganganu na malamai irin su Sheikh Salih Fauzan al-Fauzan da makamantansu da ke bayyana cewa in akwai bukatan darura riƙewan ba bid'a ba ne ala ayi halin. Amma yi da yatsa yafi me? Yafi lada kuma yafi falala. So ya dace mu karkata ga abin da yafi lada kuma yafi me? Yafi falala din. Ala ayi halin an zo irgawa, mu yadda muke haka muke yi, subhanallah, alhamdulillah, kuma haka ake. Amma ka'ida ya ake yi? Haka aka fi so ka yi, subhanallah, alhamdulillah akbar, subhanallah, alhamdulillah akbar. Lankwasa yatsar ake ciki, haka ake, ba haka tabawa ba, haka a ne. In zan yi zan ce maka subhanallah, alhamdulillah akbar, subhanallah, alhamdulillah akbar, subhanallah, walhamdulillah akbar, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar. In ka duba hadisin Imamu Abu Dawud rahmatullahi alaihi, hadisi na 555, ya ka yadda ake irga. Malamai suka ce ana so ka shigo da yatsa ciki ne, ba sai ka taba ba. Eh, mu a ka'idar bin sunna, duk yadda ya tabbata fiyayyen halitta yi, mukan dage mu yi yadda ya yi, sai dai abin da ya sa bin Allah ya sa ba mu samu daman yi ba ko. To wannan shi ya fi tabbata, wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Shi ta hanyar da ya dace. Kuma Allah ya ce zakir in nafa'ati dhikra. To ku yi wa'azi, ka yi wa'azi a inda ka san wa'azin zai yi amfani. Inda ka san wa'azi ba zai yi amfani ko kuma abin da za ka kawo disadvantage nashi ya, wato disadvantage nashi ya fi disadvantage nashi yawa, to sai a wato ainihin duba masali da almafasid. An fahimci abin da kyau? To wanda ita ce da'awa. Sai dai kash, da yawa ana da'awa amma ba kowa ya iya ba. Kuma da'awa ba yawan ilimi ba ne ke sawa ka kware. A'a, yau zama da mutane yau da gobe shi yake sa ka kware wajen da'awa. Yasa galibi wanda bai karatu a Najeriya ba, ya je ƙasan waje irin Saudiya ko Misira ya karatu, in ya zo Najeriya baya iya da'awa. Yasa da ya zo sai ta rigima da mutane, saboda me? Bai zauna da mutane ba. Da haka in ya zo ya fara wa'azi, irin tsarin can yake ƙoƙari ya kawo nan wanda ba mu saba da shi ba. Irin yadda yake ganin mutane na rayuwa, to irin ta yake so ya kawo nan. Ko ya je ɗauko wasu fatoyi da suke na Saudiya ne, ya zo ya lafka ta a Najeriya, Wanda ita kanta fatawa tana duba zamantakewa da yanayin waje, sannan a duba fatawar da ta dace da mutanen wajen. Ka je ka ɗauko wani fatawan wani malamin Saudiya wanda shi a rayuwar shi ma in ka bibiya tun da yake bai taɓa haɗuwa da arne ba. Ka ɗauko fatawarsa za ka jibga wa mutanen Najeriya, dole a samu matsala. To shi yasa irin matsalolin da muke samu da wasu kenan, sun gudu sun bar Najeriya, sun shekara 30, 20 a can, ba su san maya Najeriya take ba. Dare guda su dawo su rushe kowa, su rushe ilimin kowa, su ce su suka iya. Kuma su ɗin an kasa fahimtar ma me ma suke ƙoƙarin karantawa mutane. Wa'inda suka iya ɗin suka ma'amalanci mutane sun rushe su, sun ce duk ba malamai ba ne, su kaɗai ne malamai. Haka da ya zo sai ya fara ƙaƙale ƙaƙale, kai da baka san Ahalari ba, baka san Ishimawi ba, ya zo yana ta maka wata magana ta ƙaƙale balaga. Na me balaga? Waye zai gane maka balaga? Mutane ba su iya sallah ba, kana magana balaga. An zo mutane galibi mutanen da suke gaban ka kila galibin su ba su wuce izo 2 zuwa izo 3 ba a karatu na Qur'ani, bare ma a zo da tafai. Ka zo kana cewa a ka'idan usulu, a ka'idan nahawu, irabin ma yana iya zama haka. To ga ya jama'a za su gane? Wani ma tun da yake a duniya bai san me ake cewa irabi ba. Ka ce kuma a sarfu wazananta kaza ne, a balaga kuma ga kaza ga kaza. To jama'an wajen gaba ɗaya sai su gundura da abin da kake karantar da su, su gundura da karatun saboda iyayenka baka sai da za ka yi da'awa ba. Shi yasa wanda ya tsaya a Najeriya ya je waje ya dawo ya haɗa duka biyu, to za ka ga ƙwarewarsa a da'awa. Shi yasa annabi da ya zo ya fara da'awa, kafin ya fara yayi sai da ya zauna da mutane, ya yi kiwon dabbobi, ya je ƙauye ya zauna, mahaifiyar shi ta tura shi ƙauye ya yi rayuwa da 'yan ƙauye, ya ga yadda 'yan ƙauye suke rayuwa. Sannan ya sake dawowa birni ya yi kiwon dabbobi, ya zo ya yi kasuwanci wa Nana Khadija. Tun kafin fa a bashi annabta yake ta wannan abubuwa. Kaga nan ya samu ƙwarewa ta fuskan malamai suka ce hikima ma suka ce ba wani annabi da Allah ya aiko sai da ya kiwon dabbobi. Kun bayyana? Kun san hikimar da ya sa haka? Annabi ne da kansa ya ce duk annabawan da Allah ya aiko sai da suka yi kiwon dabbobi. Hikimar da ya sa Allah yake aiko annabawa su fara da dabbobi, saboda idan ka iya jure wautan dabba, to za ka iya jure wautan kowane irin mutum a duniya. An fahimta? Saboda haka shi yasa ake farawa ya san halayyar dabbobi. Kuma annabi ya je ƙauye ya zauna da mutanen ƙauye, ya cakuɗe ɗaya da su. Duk wanda zai je ya san halayyar 'yan ƙauye, to sai ka samu cewa duk inda zai je yana da ƙwarewa ta fuskar rayuwa. To amma wani ba ɗaya ƙanwan biyu, shi kawai ya taso ya ma je Saudiya ya yi karatu ko ya je Misira ya yi karatu, cinsa shansa duk shi bai ma sanya ake zuwa a nemi kuɗi ba. Da scholarship kawai ya samu duk a shekara 10 da ya ko shekara 6 ko 7, iya abin da ya sani kawai wahala, kawai jarabawa ya sani, amma bai san wahala ya ci ya sha. Amma mu da muka yi karatu a Najeriya, kai zaka je ka nemo abin da zaka ci, kuma ka zo ka tafi makaranta, kuma ka nemo kuɗin makarantar da zaka biya wa kanka. Duk ba haka muka yi rayuwa a Najeriya. To wani can ya je ya yi karatu ya dawo yana ta kallon ka a banza, wai kai ba kowa ba ne, saboda wai ba kai karatu irin salar da yake yi ba. Ɗauka yake ma tun da baka taɓa ilimi ɓangare kaza ba, baka san ilimin ba. Ita ce matsalar da muke fama da shine zaka samu da daman su, sai ka samu karatun bayi da albarka, ga tarin ilimi amma ba a sai da za a aiki da shi ba, ba a sai da za a karantar da jama'a da shi ba. Jama'a an fahimci abin da kyau? Yanzu karatun usulu salasa nake muku, irin yadda nake muku karatun nan, ta iya idan na samu kaina a wani guri wanda ba kowa ba, irin karatun zan yi ba, kuma it's the same littafi, wani salo kuma zan ɗauko da ba saboda irin mutanen da ke gabana. To ƙwarewa a ilimi kenan. Amma sai ka ga mutum ya nace ya zauna, ana cikin karatu sai ka ji ya ce maka nan maf'ulun bihi ne, nan mubtada ne, nan jaru wa majrur ne, nan idafa ce, nan kaza ne, nan balaga kaza ne, nan idinabi ne, nan wajahu shabahi ne, nan adatu shabahi ne. Duk ba wanda fa zai gane wannan har a tashi karatun ka rasa me ake jawabi akai. Sannan an koma gefe su zo su ta zagin mutane, ai ba ku iya karantarwa ba. Amma shi gashi ne yana yi, amma ya kasa, mutane sun kasa ganewa. An fahimci abin da kyau? Yasa ko tafsiri za ka yi, duba jama'ar da ke gabanka, da mafi yawan jama'ar da suke saurare, da mafi yawan jama'ar da saƙon zai isa zuwa gare su, sai ka yanke.
To Allah ya ji kan Malam Ja'far. Tafsirinsa in ka ji ta Maiduguri daban, tawa ta Kano daban, saboda lura da wanda suke gabansa. Malami zai karu da karatun shi, haka jahili zai karu da karatunsa. To irin wa'innan mas'alolin sai mun riƙa dubawa. Shi sa malam ya kawo, ya ce dole sai an duba wa'innan matakan ta fuskan wa ilimi. In ba haka ba, in kana zuwa ne da iyayenka, je can da iyayenka, ka ci iyayenka kai kadai. Mu ba ita muke so ba. So muke mu fahimci addini, so muke mu iya sallah, so muke mu gyara mu'amalar mu. Ita zaka duba ka gaya wa jama'a su. To wannan ita ce matsalar da muke fama da shi a Najeriya ga wasu shashe na wasu wa ustazai da suke da'awar ilimi. To sai ka ɗauka cewa su duk wanda bai irin nasu ba bai iya ba, ko ba haka ba ne? Wani ya fi ka ƙwarewa a nan, amma ba buƙatar ta ake ba, sai sa bai tattauna a kanta ba. To irin wa'annan, to muna sanar da su. To sai da haka galibin su zaka sa ba su da ikhlasi, ba dan Allah suke ba, suna so su yi ne saboda addu'a cewa eh, wani ya karantu. To sai me? In ka karanta ba mu shiryu, to me amfanin karantuwanka? Karantuwanka kai kadai za ta ba amfane ka. Allah ta'ala ka gyara mu.